Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya rabbana na'udhu bika min ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha wa 'aynin la tadma wa ibadatin la turfa wa du'a'in la yustajab. اللهم يا ربنا إذا أعطيتنا علما أو مالا أو منصبا فلا تأخذ سعادتنا ولا تجعلنا نصاب بالغرور إذا نجحنا ولا باليأس إذا فشلنا، بل علمنا دائما أن الفشل طريق إلى النجاح. والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Da farko dai, bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, ina neman izini a gurin malamin da ya sa mu a aji ya koya mana karatu, shine Profesa Ɗan Gambo. Malaminmu ne da ni da shi malam ɗin duka, tun daga karatu na jami'a gabaki ɗaya ya koyar da mu. Saboda haka koyaushe muka zo inda yake, to sai dai dinga jin cewa ba dan larura ba, ba za mu iya magana a gabansa ba, saboda ihtirami. Shauƙi yana cewa: "Qum lil mu'allimi wa fihi tabjila, kadal mu'allimu an yakuna rasula." Ka miƙe ka tsaya ka ba wa malami haƙƙinsa, domin malami wato saboda muhimmancinsa wato yana taka matakin manzanni ne. Saboda haka malami akwai buƙatar girmama shi. Saboda haka Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ƙara saka masa da alheri, Allah ya ƙara saka masa da alheri. Kuma sun ga irin shukar da suka yi da dashen da suka yi da ruwan da suka bayar da ransu, abin yana tafiya. To da farko, wannan hadisi na Annabi alaihi salatu wassalam, Abu Ruqayya shine Tamim ibn Aus dari radiyallahu anhu. Al-Imam Muslim shi rawaito wannan hadisi, amma an karɓo shi daga shi Tamim ibn Aus dari radiyallahu anhu, ana ce da shi Abu Ruqayyah. Shi Tamim ibn Aus dari radiyallahu anhu ya ce manzon Allah mai tsira da wancan Allah ƙala: "Addinu an-nasihatu." Qulna: "Liman ya Rasulallah?" Qala: "Lillahi wa li rasulihi wa li kitabihi wa li a'immatil muslimina wa ammatihim. Wannan shine hadisin. Annabi alayhi salamu cewa addinu an-nasihatu, addini turansa nasiha ce. A ƙa'ida ta larabci ta nahau, in aka ce addinu mubtada ne, labarinsa sai dai zama nasihatun, addinu nasihatun. Amma sai aka ji Annabi alaihi salam ya sa labarin shi ma al, ya ce addinu an-nasihatu. Ma'anar wannan, gundarin addini, ginshiƙinsa da tsaikonsa nasiha ce. In aka rasa ta, babu ita, to addinin babu shi. Babu wani gini da zai tsaya ba a kan harsashi ba, babu rufin da zai tsaya babu al'amudi da ya tare shi. To shi sa Annabi alaihi ya saka al, wacce take nuna cewa shi kansa addinin shine nasiha. Wannan alfin kenan. Za ga cikin suratu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, aya ƙarshe, Ubangiji yana gaya mana haka: "Ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillah, faminkum man yabkhalu wa man yabkhalu fa inna ma yabkhalu ala nafsi." Yace wallahu al-ganiyyu, yau ka ce wallahu ganiyun Sai ce wallahu al-ganiyyu, sai ce wa antumul fuqara, ya kuma ce wa antum fuqara. Ya ce gundarin wadata Allah shi ne, ko kuma ku ne talaucin tsura. Haka yasa Annabi alaihi sai saka al ce addinu an-nasihatu. Saboda haka tunda addinin ya zama nasiha, ita kuma kalmar nasiha masana sun ce duk a larabci ba za ka taɓa samun wata kalma guda ɗaya wadda za ta baka ma'anarta ba, babu ita. Sai dai a yi ta sharhi, amma a ɗauko ta kalma da ta yi kan da ita babu. To ita nasiha ana nufin tattara alheri a cusa shi ga wanda aka yi wa nasiha, shi ake kira nasiha. Tattara alheri a cusa wanda aka yi wa. Don haka sabon Annabi alaihi salatu wassalamu ridwanullahi alaihim sai suka ce liman gawa addinin zai zama nasiha, sai ɗauko ta da tushe ce lillahi, ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. In baka samu a samu wannan nasihar ga Allah ba, addini ba zai tsaya ba. To mecece nasiha ga Allah subhanahu wa ta'ala? Na farko tauhiduhu, kaɗaita shi, tabbatar wahdahu la sharika la, ba shi da abokin tarayya a zatinsa, ba shi da abokin tarayya a siffofinsa, ba shi da abokin tarayya a ayyukansa, ba shi da abokin tarayya. To sai mutum ya fara yadda da wannan ya kuma amince. Sannan to kada yana gaba tukun, ya kamata in ɗan yi dajiya akan wannan cewa komai nasa ne. Saboda haka zatin Ubangiji subhanahu wata'ala ya fi ƙarfin makhluki ya gane shi ko ya riske shi, ya wuce haka. Saboda haka duk abin da ya faɗa sai dai ka yi imani a kai. Ƙwaƙwa a kan irin wayannan sai su kai mutum ya zame. In mutum ya duba abin da Hujjatul Islam Ghazali suka yi da waɗansu malamai da suka yi ƙoƙari su shiga cikin Ar-Rahmanu alal arshi istawa, istiwa'i kan al'arshi. Duk da wannan kalmar istawa a larabci tana da ma'ana 16, kowace ma'anarta daban. Saboda haka kuma mafi yawan harafai ne suke fitar da ma'anarta. Istawa alal arshi summa istawa ila samai, kaga ma'anarsu duk sun bambanta. Kad istawa bishru alal iraqi biduni sayfin wala damin mihraqi. To wannan da aka zo aka yi sai Gazali ya ba shi amsa, yake cewa da shi kulli man ya'rifu anni ma aqul kasiril qawla fa za sharhun yadu. Gaya wanda zai fahimci abin da nake faɗa ta gaita magana, sharhin yana da tsawo. Sai ce anta la ta'rifu iyyaka wala tadri man anta wala kayfa wusul. Baka san kanka ba kai, wanda a cikin halitta ba a bakin komai kake ba, baka san kanka ba, baka san kuma inda ka dosa ba. Sai ce in ka ci abinci, in ka gama, ya abincin yake kasancewa, baka san yadda yake narkewa ba. Sannan baka san yadda kake bawali ba. In ka ci abincin ka sha ruwa, yadda koda take tacewa da komai kuma ya tare ya fita, baka sani ba. Sai ce aina minkal aqalu war ruhu, aina minkal aqalu, aina minkal ruhu wal aqalu idza galaba an-nawm. Ina ruhin ka yake a cikin jikinka, baka sani ba. Idan ka kwanta kai bacci, ina fahimtar ka take? Ya za ka gane wanda ya ce to fa idza kanat dawaya kallati baina jambaika kaza fi hadaru. Idan kai kanka akan kanka ka kasa gane wayannan, to kaifa tadri man alal arshi stawa? Ya za ka san wanda ya istiwa ya kan al'arshi? La taqul kaifa stawa kaifa nuzul kaifa yaƙin rabu am kaifa yara fala amri laysa za illa huɗu. Da Allah yake magana ya yake gani, shi ba abin da yake cikin wannan sai shishigi da wuce gona da iri. Saboda haka sai siffofinsa, Ubangiji yana da siffofi tsarkaka wanda ake so ka yadda da su ka kuma rayu a kansu. Bari in ɗauki wato siffa biyu.
Ɗaya a cikin sunayensa akwai almuminu, a cikin sunayensa akwai almuntakimu. To ka kalle su, duk abin da mutum ya yi ko a kutu ya yi, in dai almumini ne sai ya fito da shi. To haka mutum ya hatara da rayuwa.